ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ne wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin, wanda yau ita ce ranar 7 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 19 ga watan 4 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a manta ba, a karatun baya mun tsaya ne a Suratul Baƙara aya ta 190. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a cikin wannan sura, Suratul Baƙara aya ta 121, faɗin Allah ta'ala: waƙatuluhum haithu faqiftumuhum.
بسم الله الرحمن الرحيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Sai ya ce
فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Allah na
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya yi bayani a waccan aya ta baya, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Allah ta'ala ya ce ku yi yaƙi saboda Allah. Allah nan da ake yaƙakku domin kun yi imani da shi, to kuma ku kare kanku saboda Allah. A wa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙar ku. Sai Allah ta'ala ya ce wala ta'tadu, amma kada ku ƙetare iyaka, kada ku yi ta'addanci. Duk bayanin da ya kamata mu ji a baya insha Allah ta'ala mun ji. To a ci gaba da wannan aya sai Allah ta'ala ya ce waqatuluhum, susuwa waɗanda Allah ya ce ku yaƙe su a baya. Allah ta'ala ya ce ku yaƙe su, ku kashe su, haithu faqiftumuhum, a duk inda kuka same su, ku yi faɗa da su, ku yaƙe su, kuma ku kashe su. Wa akhrajuhum min haythu akhrajukum, garinku da suka kore ku daga ciki, suka fidda ku a garin, kuma garinku ne, yau kuma Allah ya ba ku ƙarfi ku fidda su a garin, kuma ku shiga. Ana ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗan Makka ba ne? Idan akwai ɗan dangi a Makka to annabi ne. Babu wani gida da ya kai gidansu daraja, amma haka aka kore shi a garin nan, bal sai da aka haɗo shi da 'yan rakiya.
Ana bin sa, ana neman shi rami rami, saƙo saƙo, a ci mutuncinsa. Ko ba haka ba? Haka aka yi masa. To shine Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kore ku daga garinku, daga gidajenku, kuma ku fidda su kamar yadda suka fidda ku. Ina so ku riƙa kallon adalci na Allah. Ko ba haka ba? Haka kawai Allah bai ce a samu wasu mutane a fidda su ba, amma waɗannan da suka yaƙe ku, suka fidda ku, kuma ba su da aiki sai shirin yaƙar ku, Allah ta'ala ce su ma duk inda kuka same su ku yaƙe su. A duk inda kuka same su sun fitar da ku a gidajenku, kuma ku fidda su. Wa akrajuhum min haythu akrajukum. Kamar ana tambayan Allah menene dalili ko hikima da ta sa Allah ta'ala ya ce a fitar da su, sai ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatli. Wato fitina, a kawo muku shirka, a kawo muku ɗabi'u irin na arna, a kawo muku addinin kafirai, a kawo muku fitsara, wannan shi ya fi tsanani fiye da kisa. Wato gara a kashe ku, gara a ɗauki rayukanku da a ɓata tarbiyyarku. Ana ganewa? Gara a ce an ɗauki rayukanku da a ce an ɓata maku tarbiyya, da a ce an koyar da kafirci a inda kuke, to gara a ce ba ku da rai. Jama'a muna ganewa? Addininmu da addinin 'ya'yanmu abu ne wanda yake da mahimmanci matuƙa. Ana ganewa? Imaninmu da imanin 'ya'yanmu abu ne wanda ba a wasa da shi. To da a samu wasu mutane kafirai su zauna garuruwan musulmi su haddasa kafirci, Allah ta'ala sai yake cewa gara a fitar da su a garin, domin wal fitnatu ashaddu min al qatli. Wato su fitine ku akan imanin ku yafi tsanani game da kisa. Wala tuqatiluhum inda al masjidil harami. Allah ta'ala ce kada ku yaƙe su a daidai masallaci mai alfarma, masallacin Makka kenan ko, hatta yuqatilukum fihi, sai idan su suka fara yaƙar ku a ciki. Idan ba su suka yaƙe ku a wurin ba, to Allah ya hana ku yaƙi a masallaci mai alfarma. In aka ce masallaci mai alfarma shine ɗakin Allah, Ka'aba kenan. To kar ku faɗa da su a Ka'aba har sai idan su suka fara. Fa in qatalukum, ko da cikin ɗakin Ka'aba suka yaƙe ku, Allah ya ce faqatuluhum, kuma ku yaƙe su. Muna fahimtar magana? In dai su suka fara yaƙa ku cikin Ka'aba, to faqatuluhum, kuma ku mai da martani, kuma ku yaƙe su. Sai Allah ta'ala yake cewa kazalika jaza'ul kafirina. Irin haka mai da martani, idan an taɓa a taɓa, in an buga a buga, in an kora a kora, Allah ya ce wannan shine sakamakon arne, shine sakamakon kafirai. Jama'a, in dai kafirai ne, to idan ba su ji ɗumi ba, ba sa bari ku zauna lafiya. Ana ganewa? In dai waɗannan mutane kafirai ne, to babban abin da zai sa su zauna lafiya, idan suka ji ɗumi, to a lokacin za su zauna lafiya. Jama'a muna ganewa? Kuma ka gwada wannan, duk garin da kafirai suke da rinjaye za ka ga ba zaman lafiya, in dai suna da ta cewa. Idan ka ga an zauna lafiya, to su aka rinjaya, kamar a Sokoto, kamar a Zamfara, kamar a Kano da sauran wurare, to an rinjaye su. Amma inda su suke da rinjaye, to kullum tashin hankali ne. Ana ganewa? Su ba su iya haƙura da wani wanda ba su ba. Wannan ka je ka duba tarihi, in dai kafirai suke da yawa, in dai kafirai suke da rinjaye, to wannan shine aikinsu. Allah ta'ala ya tsare mu. Babban malamin tafsirin Alƙur'ani a Sheikh Muhammad Aliyu As-Sabuni a cikin tafsirinsa Tafsiru Ayatul Ahkam yake cewa inda Allah ta'ala ya ce min haithu thaqiftumuhum, thaqiftumuhum, wannan kalma as-saqafu ma'anarta shine al-akhdhu, al-idraku wa dhufuru, kamawa. Ana ganewa? Kama mutum a cin masa, a yi nasara a kan shi, ma'anar kalma kenan. Min haithu thaqiftumuhum, wato ku kama su, ku kashe su a duk inda kuka kama su, ku kashe su a duk inda kuka cin masu, ku kashe su a duk inda kuka yi nasara a kansu. An gane magana ko? Yuqalu, Balarabe kan ce thaqafahu ai wajadahu wa zafara bihi, ya same shi, wato ya yi nasara a kansa. Allah ta'ala ya ce wa in ma tathqafannahum fil harbi.
وإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم.
Jazakallahu khair. Allah ta'ala yake cewa idan ka same su ya kai Annabi Muhammad, idan ka same su ya kai musulmi, suwa kafirai a wajen yaƙi, fasharrid bihim, ɗai ɗaya za ka yi musu, kai musu kaca kaca. Ana ganewa? Kai musu da gaske. Wannan ana karantar da mu yadda za mu zauna da su ne. Idan zaman lafiya suke so mu zauna lafiya, idan sun ƙi zaman lafiya mu yi da gaske mu kwaci kanmu. Dan ba za mu zauna kamar kajin turawa ba, wasu mutane su yi ta mana ɗauki ɗaya ɗaya. Wannan ba koyarwar musulunci ba ce. Ana ganewa? Ba koyarwar musulunci ba ce. Wal ma'ana, mala ya ce abin da ake nufi, uktulul kufara haythu wajadtumuhum wa zafirtum bihim fi hillin wa haramin. Bi ma'ana, ku kashe kafirai a duk inda kuka same su, kuka yi nasara a kansu, fi hillin, a wajen harami ko cikin harami, ko ina kuka same su kuka yi nasara, ku gama da su. Ana ganewa? Duk abin da ya sa Allah ya fusata, Allah ta'ala ya fusata har ya ba da dama a yaƙi kafirai a cikin harami ba ƙarami ba ne. Ana ganewa? Ai ka gama ganganun cikin Allah ta'ala ya su cikin fusata. Allah ta'ala ya fusata da abin da kafirai suke aikatawa. Don haka ya ce duk inda kuka kama su kuka yi nasara a kansu, ko cikin harami ko wajen harami, Allah ta'ala ya ce ku kashe su. Wala ta'tadu, har yanzu dokan nan tana nan, kar ku yi ta'addanci bi qatlil atfali wa shuyukh, ta hanyar kashe yara da tsofaffi, wan nisa'i da mata, mimman la qudrata lahum alal qitali, waɗanda ba su da daman iya yaƙi. Ai kaga mata ba sa yaƙi, tsoffi ba sa yaƙi, yara ba sa yaƙi, to waɗannan ko ana faɗa ban da su. Ana ganewa? Ko da ana yaƙi ban da su, kada wanda ya kai musu hari. Malam ya ce la yuzkaru fil qur'anil karimi lafzul qitali aw lafzul jihadi illa wa huwa maqrunun bi ibarati fi sabilillah. Babu inda Allah ta'ala ya taɓa kiran alƙitalu, faɗa ko yaƙi cikin ƙur'ani, ko Allah ya ce jihadi cikin ƙur'ani, sai Allah ya gwama wannan kalma cewa fi sabilillah. Kenan mu yaƙin mu ba yaƙin neman duniya ba ne, kamar irin yaƙin Amerika, kamar irin yaƙin Ingila, ko ba haka ba? Alguzat su yaƙi gari, su kwashe musu man fetur, su sace musu gwalagwalai da sauransu. Mu yaƙin mu na musulmi ba haka yake ba. Duk inda Allah ya ce wa qatilu zai ce fi sabilillah. Duk inda Allah ya ce wa jahidu zai ce me? Fi sabilillah. Duk inda Allah ya kira qitalu ko jihadu to sai ya hada shi da me? Fi sabilillah. Saboda me? Ya dullu ala anna al-bughyata min al-qitali ghayatun muqaddasa. Wannan zai gwada ma manufar yaƙi, manufar jihadi a wajen musulmi manufa ce kyakkyawa mai tsarki. Asali muna jihadi ne don mu kare masu rauni. Ana ganewa? Don mu kare masu rauni. Idan ba ana samun masu jihadin ba to za a samu maɓarnata. Ana ganewa? Ba don masu jihadi ba, ba don waɗanda suke da ƙarfin faɗa ba, za a samu maɓarnata. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa walaula daf'ullahi nasa ba'dahum.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah ta'ala ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan yanda Allah yake tunkuɗe wasu mutane da wasu mutane ba, sai ce lafasadatil ardu, ko da ƙasa ta lalace, da ɓarna ta yawaita. Jama'a muna fahimta dalilin da yasa muka zauna muna wannan wa'azi, saboda ƙasar akwai doka. Kuna ganewa? Idan ba doka wasu mutane za su zo da makami kawai su faɗa mana.
To amma an san akwai 'yan sanda, akwai sojoji. Ashe kaga waɗannan an yi su ne don a tunkuɗe ɓarnan masu ɓarna. Mun fahimci magana? Asalin da ya sa musulunci ya sojoji, domin su suna nan suna jira idan aka samu maɓannata waɗanda suka hana wasu sallah ko suka hana 'yan kasuwa kasuwanci, kamar yadda 'yan Boko Haram suke yi. Ai kaga sun hana kasuwar shanu, sun hana kasuwar kifi, sun hana noma, sun hana kiwo. Kaga wannan ɓanna ce. Sai ƙasa ta fara lalacewa, aka fara samun matsala. To sai Allah ta'ala ya tada wasu mazaje waɗanda za su je su fuskance su. Suka ɗauke yaƙin daga cikin gari ya koma daji. A cikin gari aka samu dama ana talla kifi, ana kasuwancin kifi, ana kasuwancin abinci, ana noma, ana kiwo. Ashe kaga Allah ya tunkuɗe wasu maza da wasu maza. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan yanda Allah ke amfani da wasu mutane yana tunkuɗe wasu azzalumai ba, la fasadatil ardu wa man fihinna, da ƙasa ta lalace, waɗanda ke ban ƙasa ma da sun lalace. Walakin Allah zu fadlin alal alami, wato Allah ma abocin falala ne akan mutane. Wannan daga cikin abin da musulunci yake. Allah ta'ala yakan yi magana akan masu rauni, sai ya ce a cikin mutane akwai mata, akwai yara, akwai tsofaffi. Dalilin su ne ake tare da sojoji, saboda masu zalunci idan suka shigo zalunci, waɗannan sojojin su tunkuɗe su. Ashe wannan yana gwada maka dalilin mu na yin jihadi gayatun nabila, wato manufa ce mai kyau, muqaddasatun, manufa ce mai tsarki. Ana ganewa ko? Manufa ce mai tsarki. Mecece manufa? Ila'u kalimatillahi, daga kalmar Allah, ya zama Allah shine sama. Lasai darata awil maganama aw izhari shaja'a. Mu ba muna yaƙi ba ne kawai don mu kama gari kamar yadda Ingila suka yi da Faransa. Ana ganewa? Mu ba mu yaƙi don mu kama gari mu ce mun kama gari kaza, ba ma haka. Ba ma yaƙi kawai don mu kwashi kuɗi, mu kwashi ganima kamar yadda Turawa suke yi. Mu ba ma haka. Au izhari shaja'a, mu musulmi ba ma yaƙi wai don mu gwada wa duniya cewa mu jarumai ne. Mu ba ma haka. Aw ila'in fil ardi, ko mu nuna girman kai a bayan ƙasa kamar yadda Faransa ta yi, kamar yadda Ingila ta yi, su nuna cewa su ne suka mulki kowa ko kaza, mu muka mulke su, mu muka ba su yanci. Mu yaƙin mu ba manufarsa kenan ba. Wa qad waddaha hadhihi al-ghayata an-nabila qawluhu sallallahu alaihi wa sallam. Fadar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙara fito maka da wannan gaya fili fi hadisi Abi Musa, a wajen hadisi da aka samu na Abi Musa al-Ash'ari, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Wato qala a'rabiyyun lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani balaraban ƙauye ya zo yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa ar-rajulu yuqatilu lil magnami, mutum ne yake yaƙi don ya tara kuɗi don ganima. Ana ganewa? Ganima halal ce fa, amma niyyarsa na yaƙin don ya tara ganima ba don Allah ba. Yuqatilu lil magnami, kamar yadda Laraba suke kafin zuwan musulunci. Mun ga muna da ƙarfi sai mu kai hari ƙauye kaza, mu kaɓe na kaɓewa, mu kashe na kashewa, mu kwashe ganima mata da yara. To mutumin da yake yaƙi don ya samu ganima, wa rajulu yuqatilu li yuzkara, da kuma wanda yake yaƙi dan a ambace shi, a ce kai wani ba dama. Wa yuqatilu li yura makanuhu, da wanda yake yaƙi dan a ga matsayinsa, a gane cewa ya tara manyan dawaki, yana da raƙuma, yana da sojoji, yana da ƙarfi. Shin wanda yake yaƙi da wannan manufa, man fi sabilillahi, waye a cikin ukun nan yake dan Allah? Eh, wanda yake dan ganima, dan nuna ƙarfi, dan girman kai a bayan ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillahi. Wanda yayi fada don kalmar Allah ta zama ita ce sama, wannan shi yake yi saboda Allah. Don haka a cikin waɗannan in akwai mai yaƙi don kalmar Allah ta ɗaga, to shi ne yake yi fi sabilillah. Ai kaga magana ta fito fili. Yanzu ya rage naka, ya rage nawa, ya rage namu. Yaƙin da muke yi muna yi ne don duniya, ko muna yaƙi litakuna kalimatullahi hiyal uliya, don kalmar Allah ta zama ita ce sama. Idan ya zama da muna yaƙi don kalmar Allah ta zama ita ce sama, yaƙin mu saboda Allah ne. Ana ganewa ko? Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 3126.
Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2261. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4636. Hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1646. Yana cikin littafai da dama. Akwai wata riwaya wanda an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anin rajuli yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu shaja'a, wanda yake yaƙi dan a ce barde ne, dan a ce gwarzo ne, da wanda yake yaƙi dan kishin ƙabila ko dan kishin gari. Aka ce ayyu zalika fi sabilillah, waye cikin waɗannan yake dan Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda duk yayi yaƙi dan kalmar Allah ta zama ita ce sama, to wannan shi yake saboda Allah. Tabbas a yanzu musulmi sun kai gaya wajen lalacewa ta fiskar a bar kafiran duniya da ƙarfinsu suna wa musulmi yadda suka ga dama. Wannan tabbas ba alkhairi ba ne, wannan ba daidai ba ne sam. Kuma musulmi ba sa nema wa kansu wata mafita. Ga mu da yawa, ga mu da ilimi, ga mu da ƙasashe, amma mun kasa yi wa kanmu tsari. Ina gaya maka, ko Saudiya ko ƙasashen Larabawa, abin da Turawa suka faɗa shi ake yi saboda lalaci. Wannan ba daidai ba ne. Bai kamata musulmi su miƙa wa kafirai wuya ba, sai abin da kafirai suka ga dama su yi a kansu. Wannan ba daidai ba ne. Allah shiryatar da mu. Faɗin Allah ta'ala da ya ce famani tada alaikum fa'tadu alaihi, wanda ya muku ta'addanci kuma ku yi mar ta'addanci. Ay addifa'u anin nafsi mashru'un wala yu'addu i'tida'an. Kare kai ya halatta kuma ba a ƙirga shi ta'addanci. Mutum ya kare kansa, wannan ya halatta. Yanzu da wani zai zo ya kawo mana hari, la samaha Allahu, ba za mu tsaya ba ne ya ta kashe mai da ya ga dama. Tashi za mu yi mu kare kanmu, mu ba kanmu gudunmuwa. Ana ganewa? Abin da ya fi ƙarfin mu, mu dai ai mun yi bakin ƙoƙarin mu. Ba za mu nemi wuri mu zauna ba sai mutum ya gama da mu, mu ce ai wannan haka Allah ya so ko haka Allah ya kaddara. Wannan ba daidai ne ba. A'a, za mu tashi mu yi ƙoƙarin mu ne. Saboda me? Domin addifa'u alin nafsi mashru'un, kare kai abu ne da ya halatta kuma ba a ƙirga shi ma daga cikin ta'addanci. Wa inna ma summiya fil ayati i'tida'an, Allah ya kira shi ta'addanci ne saboda me? Kamar yadda ya ce fa'atadu alaihi, ko Allah ya ce faman i'tada alaikum, sai ce
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
fa'atadu alaihi. Jazakallahu khairan. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya yi maku ta'addanci, kuma ku yi masa ta'addanci gwargwadon yadda ya maku ta'addanci. Ana ganewa? Yadda ya maku. Me yasa Allah ya ce ta'addanci? Alhali kai ba ta'addanci kai ba, amma ta'addanci ne ka kare kanka. To me yasa Allah ya kira shi cewa ta'addanci? To ga dalili, min babil mushakala. Dole ke karatun balaga ya san abin da ake nufi. Min babil mushakala ne. Wa hiya ittifaqun, wato ittifaqun fil lafzi, ittifaqi ne a wajen lafazi, ma ikhtilafin fil ma'ana, da kuma sabanin ma'ana. Akwai kalmar da za ta zo kalma ɗaya ce amma ma'anarta daban-daban ne. Faman yukhadi'una Allah, menene waɗanda suke kafirai, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Kaga suna yaudara Allah, nan Allah yana maida musu yaudara. Kaga Allah ba yaudara yake, yana maida musu me? Amma kalma ɗaya ce ai, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Su yaudara Allah suke, shi kuma maida musu yaudara yake. Kaga Allah ba yaudara yake ba, yana maida musu me? Yaudara. To ɗaya yake nan, ana kiran shi abin nan wato ittifaqun fil lafzi, lafazi yayi ɗaya amma ma'ana ta saba. Famani itada alaikum, wanda ya ta'addanci a kanku, fa atadu alaihi, kuma ku maida masa bi mithli ma atada alaikum, irin yanda yayi. Ai qabiluhu wajazuhu bi mithli ma atada, ku fiskance shi ku saka masa da irin ta'addancin da ya muku. Aljihadu fi sabilillahi afdalul qurbati inda Allahi wala ya'diluhu shay'un min al-ibadati. Yan uwa, jihadi da ake cewa jihadi jihadi, wani ma ana maganan jihadi yana so ya janye jikinsa. Karka kuskura. Jihadi saboda Allah, duk wata ibada da za ka yi a bayan jihadi yake. Duk a cikin ibadun da Allah ya shar'anta, jihadi shine afdalul qurbat, mafi girman abin da zaka je zuwa ga Allah, zaka matsa kusa ga Allah.
Wala ya adiluhu shay'un min al-ibadati. Babu wata ibada da ta yi daidai da jihadi, ba ta. Ana ganewa? Kuma jihadi yana nan, ba wanda ya isa ya cire shi. Kuma mu a wajen mu har gobe ba mu soke bayi ba. Akwai bayi kuma akwai kasuwar bayi. Duk lokacin da muke da ƙarfi a bayan ƙasa, to za a yi bayi. Idan da za mu yaƙi da Amerika mu yi nasara a kansu, sai mu kamo bayi Amerikawa. An fahimta ai? Ka kamo baturiya baiwa ka zo ka aje ta. Allah bai haramta ba har ranar tashin alkiyama. Wallahi alazim, duk abin da Allah bai haramta mana ba, ba wanda ya sai haramta shi. Ana ganewa ai? Su ce wai sun soke bauta, wallahi ƙarya ne. In dai Allah bai soke ba, to yana nan. Ana ganewa ai? Yanzu mun yadda suke da ƙarfi a bayan ƙasa. Wa duniya duwal, ita kuma duniya juyin juyi ce ai, ko ba haka ba? Eh, Allah ta'ala ya ce wa tilkal ayyam nudawiluha.
تلك الأيام نداولها بين الناس لعلهم يتفكرون.
To, jazakallahu khair. Allah ta'ala ya ce wa tilkal ayyam, waɗannan kwanaki, Allah ta'ala ya ce nudawiluha bainan nasi, su muke juyawa tsakanin mutane. Wata rana muke da ƙarfi, wata rana suke da ƙarfi. Ana ganewa? Duniya haka take, wata rana muke da ƙarfi, wata rana suke da ƙarfi. Ya kamata mu kiyaye wannan, kuma ya kamata mu san wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Makka a ƙarƙashin waɗannan kafirai, ba su da wani ƙarfin da za su iya rama faɗa. Haka aka yi haƙuri aka zauna. Tafiya ta tafi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama da juyi ya zo, sai Annabi ya ƙwace Makka gaba ɗaya. Ya ƙwace Makka gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zauna. Kafiran nan suka taso, Annabi ya sa aka tara su, waɗanda suke sa mai riɓaɓɓen tumbin dabba. Annabi yana sallah a ɗauko tumbin raƙumi riɓaɓɓe yana wari a jibga masa a kai. Annabi yana sallah a jefe shi. Ba abin da ba a yi masa na wulaƙanci. Yau Annabi ya kama garin, sai abin da ya faɗa. Ga su gaba ɗaya an tara su kafiran Makka. Idan ya ce a fulle musu kai gaba ɗaya, za a fulle musu kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kun mun wulaƙanci kaza, kun mun abu kaza, kun mun abu kaza, a matsayina na ɗan uwanku na jini, a matsayina na wanda nake danginku, wanda haƙƙinku ne ku bani kariya. Ana ganewa? Kun mun kaza, kun mun kaza, kun mun kaza. Suka ce an yi haka. Ya ce ku bani labari yau ya ake ciki, me kuke tsammanin zan yi muku yanzu? Suka ce a'a, in dai yadda muka san ka ne hankalin mu kwance yake, domin mun san kai mutumin kirki, kai ba ka rama mugunta da mugunta, tun da ka taso kana yaro baka taɓa rama mugunta da mugunta ba. Har ne yake ba da shaida kan Annabi Muhammad. Mun san cewa kai ba maɓarnaci ba ne. Suka kawo kalmomi masu daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga dama ya kama su a matsayin bayi gaba ɗayansu, dan bayin ne. Ya ce idhabu fa antum tulaqa. Annabi ya ce ku tafi gaba ɗaya, na sake ku, kowa ya je harkarsa. Musulunci kuma la ikraha fid dini, babu tilas. Wanda ya so ya shiga, mu dai za mu yi musulunci. Wanda ya ce zai hana mu, mu daddatse shi. Ana ganewa ai? Mu haɗu da shi a fagen yaƙi. Wanda ko ya ce ba zai musulunci ba, ya nashi ya bar mu mu musuluncin mu. Kuna ganewa? Cewa ba za mu yi musulunci ba nan ne matsala. Cewa ba za mu yi addini mu ba shine matsala. A ƙasar nan muna ɗauka abubuwa sakwa-sakwa. Wai a wayi gari, wai a Najeriya da muke akalla mun kai 70% musulmai, in dai za a yi kirgen saboda Allah mun kai 70%, domin Yarbawa karan kansu musulmi sun fi yawa a cikinsu. Amma wani ya zo ya dubi 'yar musulma ya ce wai ba za ta sa hijabi ta shiga makaranta ba. Kai ka san a wannan ƙasa akwai renin wayo, ka san an rena mu, ka san ba mu da kima, ba mu da mutunci. Domin asali alƙawiyu ko almuntasiru ya firidu shurutahu. Wallahi da mutanen nan su ne a ce misali Kirista suka fi mu yawa a ƙasar nan, wallahi ko vice president ba za mu yi ba. Ai ga Filato kana gani, ai ga Filato, musulmin da suke a Filato sun fi arnan Kaduna yawa. Na da ku gane magana ta ba. Yawan musulmin jihar Filato, idan ka ƙirga musulmin Filato sun fi arnan Kaduna yawa, amma Kaduna ake ba su mataimaki. Allah ya sa kada ƙara ba su. Kuna ganewa ai? Ba su cancanta a ba su ko mataimakin, ba su cancanta ba ƙwarai kuwa. Kuma yanzu da ba a ba su ba, menene ya tsaya? Eh, yanzu ne ma abu ya fi tafiya daidai, komi ya fi yin daidai. A can wurin ba mataimaki, ba sakataren gwamnati, ƙaramar hukuma Wanda in aka yi zaɓe a cikinta dole musulmi zai ci, dole za a ɗauko arne a kafa musu. Wannan fa shi ya haifar da fitina a wurin, kuma har yau gwamnati ba ta komi ba. Abu ne fa wanda aka sani, ba wai mu ba baki ba ne a ƙasar nan, 'yan ƙasar nan ne, eh, 'ya'yan ƙasar nan ne mu. Don haka yadda abubuwa suke tafiya a ƙasar nan akwai renin wayo. Yanzu ka ji abubuwan da ake rubutawa akan babban malamin musulunci na Sheikh Pantami, saboda kawai an ba shi aiki yana aiki, shikenan ya zama ɗan ta'adda. Wace irin ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce wanda ba a son masu nagarta, ba a son masu kirki? Wani irin al'amari ne? Menene ya ci musu? Wallahi wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi. Matsalar su kawai dan musulmi ne. A ƙasar nan muna gani fasto ya gwamna. So nawa aka yi fasto ya gwamna a ƙasar nan? So nawa? Ko ba haka aka yi ba? Wani malamin addini ya taɓa minista in ba wannan ba? Malamin addini cikakke wannan ne kadai. Kuma alhamdulillah performance ɗinsa ba mu ba, duniya ta shaida cewa a kujerar ba a taɓa yin abin da ya ba. Ana ganewa ai. Aikin da yake yi ba a taɓa samun waɗanda suka zauna kujera suka gyara wurin ba. Ba mu muka faɗa ba, bare a ce dan malami ne dan uwanmu muna goyon bayansa ko muna kare shi. A'a, yana yin abin da ya kamata. Idan ya mana kuskure a matsayinmu na 'yan uwansa masu wa'azi, wannan tsakaninmu da shi ne, ba ruwanku. Amma a aikin da gwamnati ta sa shi yana yi gwargwado, ba za mu ce 100% ba, amma akalla ka iya cewa 99%. Saboda musulmi ne, a samu bakin arne ya yi rubutu cewa ɗan ta'adda ne, ya kamata a bincike shi. Wato ba dama ka yi musulunci sai ka zama ɗan ta'adda. Menene ta'addanci? Menene ta'addanci? Ba wani abu ba ne ta'addanci face kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Ai shine ta'addanci. Suwa aka samu a America? Ana samun mutum ya fito da bindiga yana harbe mutane. Akwai cases da yawa akan wannan. A Ingila ana samu, a Australia ana samu, a duk inda ka sani ƙasashen Turawa ba kamar Faransa ana samun wannan, mutum ya fidda bindiga yana kashe mutane. Shi mai kisan ba musulmi ba ne, waɗanda ya kashe ba musulmai ba ne. Me za a kira wannan in ba ta'addanci ba? Kaga dan ta'adda ne, amma sai su ce gunmen. Haka suke faɗa, wai gunmen, wai yan bindiga daɗi. Ba yan bindiga daɗi ba ne, yan ta'adda ne. Ba a canja wa tuwo suna. Kuna ganewa? Ba a canja wa tuwo suna, sunan shi tuwo. Ko ka kira shi kaɓaki, sunan shi me? Tuwo. Ba a canja mar suna. Ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne jama'a. Don haka abubuwan da ake yi, wani abin bai dace musulmi su ja su yi shiru ba. Ya kamata a ce ƙungiya irin Jama'atu Nasrul Islam tana harrakawa yadda ya kamata, suna ƙoƙari, amma ya kamata su ƙara harrakawa. Wani abin kwata-kwata bai kamata ma ya taso ba. Yadda 'ya'yanmu suke dressing suna tafiya makarantar boko, har yanzu ba mu gamsu ba. A bar yaranmu a makarantar boko su sa hijabi, su sa niƙabi, domin haƙƙinsu ne. Constitutionally haƙƙinsu ne. Yarinyar take so ta sa hijabi, ta sa niƙabi, haƙƙinta ne. Kuna gani a ƙasar nan mace musulma ta yi karatun law ta gama, ba ta samu matsala a karatunta ba. Kawai dan ta saka hijabi wajen ranan abin nan, me ake cewa, bikin yayewa, wannan ya janyo sai da aka yi ta rigima a ƙasar nan, ana kai ruwa rana. Inda za ka gane mafi yawan lauyoyin ƙasar nan munafukai ne, faɗa suke da musulunci. Duk masu magana human right, su wanda kuke gani su wane ne ɗin can, 'yan ƙasashen kudu masu cewa wai a ce wannan shine human right lawyer, makaryaci ne. Ita wannan da aka yi mata haka, ita ba ta da right ne? Ita ba ta cikin human ɗin ne? Ko ita ba 'yan Najeriya ba ce? Dan kawai ta ga dama ta saka hijabi sai cibi ya zama ƙari? Sa hijabi laifi ne? Wannan ya ce yana so ya fito tsirara, wannan ya ce yana so rufe jikinsa. Kowa yana da haƙƙi. In dai mai fitowa tsirara a matsayinsa na ɗan iska yana da haƙƙi, to wanda ya rufe jikinsa shine aula a bashi dama. Saboda wannan rufe jikin kuma waɗanda suke ƙalubalantar mu Kirista ne. Kirista suke ƙalubalantar mu cewa mun saka hijabi a wajen abin nan public. Kai ka ce hijabin nan ya saba wa ka'ida, wanda su ma a addinin su me aka ce? Idan ka karanta Second Corinthians, cewa aka yi mace a taƙaice, cewa aka yi "Let her be covered, let her be covered." Haka aka faɗi. Menene "let her be covered" a Hausa? Ya za a kira shi? Ta rufe jikinta. To ta rufe din mana. Idan aka zo maganar rufe kai, me aka faɗa? Cewa aka "Does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him? But if a woman has long hair, it is a glory to her, for her hair is given to her for covering, is given to her for covering." Wannan.
A cikin New Testament. Ashe kaga wanda yake bin wannan addini kuma ya dawo yana faɗa da hijabi, kai malam, akwai alamun tumasanci a nan, akwai rashin hankali. Ana ganewa? Ƙiyayya ce ta da gangan. Mata, cuɗanyan maza da mata, yadda musulunci ya haramta, su ma addinin su haramun ne. Cewa aka yi dangane da abin da ya shafi mace, kada ta magana a cikin coci. Ana gane wannan ko? Eh, an hana mace kar ta magana a cikin coci. If they want to ask questions, let them ask their own husbands at home, for it is shameful for women to speak in church. It is shameful for women to speak in church. Haka aka faɗi. Bai yiwa ga addini a hannunka. Shi yasa akwai kiristan gaskiya, akwai kiristan ƙarya. Irin Najashi, Najashi sarkin Habasha, sarkin Ethiopia na wancan lokaci, wanda labarin Annabi ya ji, almajiran Annabi ya gani, amma ya karɓi musulunci a hannunsu. Ana ganewa? Da ya ce a karanta masa abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ya ji, tunda ana zargin musulmi sun kawo sabon addini wanda ya kawo rudani. Ja'far Ibnu Abi Talib ya karanto masa Suratu Maryam, domin an yi bayani akan Annabi Isa, an yi bayani akan mahaifiyarsa Maryam. Alƙur'ani ya tabbatar ba zina ta ba. Alƙur'ani ya tabbatar mala'ika ne ya zo daga Allah ya bata wannan ɗa a matsayin aya. Allah ta'ala ya nuna wa duniya aya cewa ana iya haihuwar ɗa ba uba. Allah yana iya sa a yi haka. Duk abin da ya faru, kissa gaba ɗaya Ja'far Ibnu Abi Talib ya karanta wa Najashi. Kafin ya gama, Najashi ya fashe da kuka, duk ya jiƙa gemunsa da hawaye. Saboda me? Saboda gaskiya, saboda gaskiya. A ƙa'ida Alƙur'ani ya kamata a ce in ka gamu da Kirista ya rungume ka, ka rungume shi, saboda musulunci kamar upgrade ne, wato ci gaba ne na abin da su suka tsaya a kai, kamar yadda nassin Ƙur'ani ya nuna. Kuma Alƙur'ani yana nuna Kirista ba abokin faɗan musulmi ba ne ko kaɗan. Wanda suke faɗa da musulmi keke da keke su ne Yahudu. Allah ta'ala ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu.
أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Sai ya ce
ولتجدن أقربهم مودة للذين قالوا إنا نصارى.
To mu je.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Sai Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول أعينهم ترى أعينهم تفيض من الدمع حزنا مما عرفوا من الحق.
Tara a'yunahum tafidu min ad-dami. Yaquluna rabbana amanna.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع
Shahidin. Muna so duk kiristan duniya karanta waɗannan ayoyi. Allah ta'ala ɓaro-ɓaro ya faɗa don ba ɓoye saƙonmu muke ba. Allah ta'ala ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu. Za ka samu waɗanda suka fi tsananin ƙiyayya da masu imani. Sai Allah ya ce al-yahudu, su ne Yahudawa. Sai ce wallazina ashraku, da 'yan bautar gunki, idol worshippers kenan. Ana ganewa? Sai ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Za ka samu waɗanda suka fi kusa da soyayya da masu imani waɗanda suka ce mu nasara ne, mu kirista ne. Kamar ka ce dan me yasa su kirista ba sa tsananin ƙiyayya da mu? Sai Allah ya ce in dai kiristan gaskiya ne, zalika bi anna minhum qissisina, a cikin su akwai fada fada, wa ruhban, da masu bauta, wa annahum la yastakbiruna. Allah ya ce in dai kiristan gaskiya ne ba ka samun shi da girman kai. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da Allah ya saukar wa manzo Annabi Muhammad, tara a ayunahum tafidu min ad-dam'i, zaka ga idanunsu na kwararar da hawaye, mimma arafu min al-haq, saboda gaskiyar da suka sani a littafin su ta bayyana. Ana ganewa ko? Yaquluna rabbana amanna, zaka ji suna cewa ya Ubangiji mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin masu shaida. Don Allah waɗannan kirista haka suke? Haka suke? Najashi da aka karanta masa Alƙur'ani Ya ji labarin Maryam mahaifiyar Annabi Isa, sai da ya jiƙa gemunsa da hawaye. Nan take ya ce, wannan ƙur'anin da ka karanta min, wallazi ja'a bihi Isa, da wanda Annabi Isa ya zo mana da shi, la yakhruju min mishkatin wahida, yana fita ne daga asali guda ɗaya, magana ce daga Ubangiji guda. Jama'a, muna gane wannan? Ashe kenan yadda kaga Allah ya yi bayanin yaya Annabi Isa yake, duk abin da kaga an kawo na cin mutuncin wani annabi a cikin littafin Bible, to magana Paul ne, Paul ne, domin Paul shi da kansa ya rubuto almost 27 books na Bible was written by Paul. Shi ya rubuta 27 books. Ba su mutumin da shekara 600 tsakaninsa da Annabi Isa, wasu na cewa shekara 60. To ko masu tarihi sun ce kafin a haifi Paul, Annabi Isa ya shekara 60 da mutuwa, sannan aka haifi Paul. Don Allah, me zai iya faɗi game da Paul? Me Paul zai iya faɗi game da Annabi Isa? Amma wai shi ne kuma yake rubuta littafi. Shi yasa za ka ga wani Bible, za ka ga tun a chapters ɗin, duk ƙur'anin duniya sura 114 ne. Haka ne? Bambancin aya da ake samu kamar a Warshu, alƙari'atu malƙari'a aya ɗaya ce, amma a Hafsu alƙari'a aya ɗaya ce, malƙari'a. Kaga wannan bambanci ne wanda baya cutarwa, dan ba inda ma'ana ta sauya. Amma su tun a chapters ɗin an samu differences. Jama'a, muna gane wannan? Inda za ka gane an samu matsala, duk abin da aka hana za ka ga suna yi. Kenan kaga faɗa ne ake da musulmi. Mu mun ba da dama, ba yadda muka iya. A Katsina, a Kano, jiha irin Kano, ka je jami'ar Kano, ka je jami'ar Kaduna ta Ahmadu Bello da sauran jami'o'i, za ka ga arniya da ɗan guntun siket. Haka ne ko ba haka ba? Babu wanda ya tsangwame ta dan an san arniya ce, duk da ba haka littafin ta ya ce ba, amma mu ba aikinmu ba ne mu tilasta ta, mun ƙyale ta ta yi. Amma su a wurinsu akwai tufafin da za ka sa ka bar zama lafiya da zaran an fahimce ka. Wannan ba daidai ba ne. Wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata hukuma tana kula da shi. Yadda wannan yake da yanci ya yi tsirara a can a matsayinsa na lalatacce, wannan ma yana da yanci ya yi abin da ya ga dama. Ana ganewa ai? Ba ma hana ka ba a garinmu, kai ba za ka hana ba a garinku. Jama'a, muna fahimta wannan? Yau mutum yana aiki a kudancin Najeriya, yana neman arziki, an takura masa, an kore shi. Haka ne ko ba haka ba? An koro shi arewa. To shi ma ƙoƙarin da yake, duk wanda ya gani a arewa ya kwaɗe shi ya maida shi garinsu. Kuna gane matsalar? Wato ina son a riƙa fahimtar wannan abubuwa ne domin hukuma ta gano inda matsala take. Mu babu ruwanmu da mutum, ko me zai zo garin mu ya samu, ba ruwanmu. Mun yadda ka zo garinmu ka yi arziki, mun yadda ka zo garinmu ka tara dukiya, mun yadda ka zo garinmu ka ma gina cocin ka yi ibada, ai duk ba a hana ba. Ana ganewa ai? Kwanan baya kafin a rushe nan Kubuwa, shine yafi ko ina coci a Afirka. Abuja, Kubuwa nan ya fi ko ina coci a Afirka, yawan coci. Ana ganewa? Ya jama'a, wannan ba garin musulmi ba ne? Abuja, waye Abuja din? Suleja, waye Suleja din? Ba almajiran Shehu Dan Fodiyo ba ne wanda ya turo su nan su karantar da addini? Ko kana nufin bamu da tarihi sai wanda kai ka rubuta mana? Eh, mu ba mu san tarihi ba sai wanda ka rubuta mana. Nan garin wallahi garin musulunci ne, gari ne na musulmi. Ana ganewa ai? Gari ne na musulunci. Daular Shehu Usmanu ce, daular Shehu Usmanu. Yana da kyau a fahimci wannan. Yanzu nan cikin daular mu muke, kuma har gobe muna da izza akan wannan daula. Mun fi ganin mutuncin Shehu Usman Dan Fodiyo akan Turawan Ingila. Ba abin da suka kawo mana sai barna. Turawan Ingila ba abin da suka kawo mana sai sharri. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa. So don haka ya ku yan uwa, waɗannan bayanai da ake yi mu riƙa ɗaukar su da muhimmanci. Da kaji musulunci yana maganan jihadi, to yana magana kare kai daga sharri, yana magana kare 'yan ta'adda daga ta'addanci. To idan wannan za a yi, sunan shi jihadi. Kamar na sha ba da wannan misalin ai, yaƙi da 'yan Boko Haram jihadi ne, ba su suke jihadi ba, wanda ya faɗa da su shi yake jihadi. Wanda ya faɗa da bandit shi yake jihadi, ba suke jihadi ba, domin su jihadin su ya saba da ka'idar shari'a. Ana ganewa ai? Ya saba, domin akwai kashe yara a ciki, akwai kashe tsofaffi, akwai kone-kone, akwai barna. Mu ko jihadin mu muqaddas, ba kashe yaro, ba kashe tsoho, ba kashe dattijo, sai wanda ya zo filin faɗa Shi ma idan ya ɗaga hannu ya ce ya yi surrender, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ƙyale shi. Duk wanda ka ɗaga hannu za ka sare shi, sai ya ce na miƙa wuya, sai aka ce ka ƙyale shi, saboda mu ba 'yan ta'adda ba ne. To kaji hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa masalul mujahidi fi sabilillahi, misalin wanda yake jihadi saboda Allah, ya ce kamar sa'imil qa'imi, kamar misalin mutumin da yake ya wuna azumi ya kwana sallah, alladhi la yafturu min siyamihi, wanda baya gajiya min siyamin da azumi, ko min siyamin wa salatin, baya gajiya da azumi, baya gajiya da sallah, hatta yarja. Ana ganewa? Mutumin da baya gajiya da sallah, misalin mutumin da yake jihadi saboda Allah. Duk wanda yake ƙoƙarin ya cire jihadi daga musulunci yana ba kansa wahala. Jihadi musulunci ne, bal shine ma tsoro ruwan doron musulunci, don haka ba za ka iya cire shi ba. Yana nan, idan ya kama za a yi. Ana ganewa? In ya kama a yi za a yi. Amma muna da tsare-tsare, mai neman ƙarin bayani ya neme mu, mu ba shi ƙarin bayani, ko a rediyo ko a talabishin. Kai rediyon ko Amerika yake, tibin ko Amerika yake, za mu je mu yi musu bayanin jihadi da kuma ƙa'idojinsa, da bambancin jihadin musulunci da nasu Osama bin Laden, da bambancin jihadin musulunci da na Boko Haram, da bambancin jihadin musulunci da na Al-Shabab. Mu kama gaya musu cewa matuƙar za ku tsokani Annabi Muhammad, to za mu yaƙe ku wallahi. Matukar za ku taɓa Alƙur'ani, wallahi za mu yaƙe ku. Don mu Alƙur'ani duna hulmautu. In dai daraja Annabi Muhammad ne, to mun yadda mu ƙare gaba ɗayan mu, in dai saboda kare daraja Annabi. Don haka waɗannan abubuwa, in kuna son zama lafiya da mu, a kiyaye cin mutuncin Annabi, a kiyaye cin mutuncin Qur'ani, a kiyaye cin mutuncin musulunci. Lakum dinukum waliyadi. Wannan shine yadda za mu zauna da ku. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4621. Yana cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 1320. Tambaya a nan shine, mata furidal jihadu alal muslimin? Yaushe ne Allah ta'ala ya farillanta wa musulmi jihadi? Malamai suka ce lam yaktaliful ulama'u fi anna al-qitala qabla al-hijrati kana mahzuran. Malamai ba su yi saɓani ba, yaƙi kafin zuwan musulunci an hana shi alal muslimin, an hana musulmi yaƙi bi nususin kathiratin fi kitabillah. Akwai ayoyi da yawa a cikin littafin Allah kafin wato yaƙi da farkon musulunci, kafin hijira. Kafin hijira yaƙi akan musulmi haramun ne, mu ba ma yaƙi. Minha, daga ciki akwai faɗin Allah, fa'afu anhum wasfa. Allah ta'ala ya ce ka yafe musu, ka kau da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wulaƙancin da ake masa a Makka, Allah ta'ala ya ce fa'afu anhum, kai musu afuwa, wasfa, ka kau da kai, ka yafe musu. Annabi ya yafe, aka wuce. A wata ayar Allah ya ce idfa billati hiya ahsan.
ادفع ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Sai ya ce
ادفع بالتي هي أحسن. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Kaga wannan ayar ma an hana Annabi yaƙi. Allah ta'ala yake cewa idfa billati hiya ahsan, idan sun cutata maka, kai ka maida da abin da yake mafi alheri. Ana ganewa? Ka maida da kyakkyawa. Aka ci gaba. Allah ta'ala ya ce wa in tawallaw fa inna ma alaikal balag.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
Idan ka yi wa'azi ya kai wannan annabi, sun ƙi karɓan wa'azi, sun juya baya, fa inna ma alaikal balag, isarwa ne naka, kai iyakacin ka wa'azi. Ko da an ƙi yarda da wa'azi, ba aikinka ba ne ka tashi da ƙarfi ka ce wanda bai yi imani da musulunci ba za ka harbe shi, kamar yadda 'yan Boko Haram suke yi. Ba haka aka ce wa Annabi ba. Aka ce fa inna ma alaikal balag, aikinka shine ka yi wa'azi ka isar. Shiryawa na wane ne? Na Allah ne. Fa inna ma alaikal balag, fa inna ma alaikal balag. So don haka a wata ayar Allah ta'ala ya ce qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallah.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الذين
Alladhina la yarjuna ayyamallah.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce Ya kai Annabi Muhammad, ka gaya wa masu imani yakfiru lillazina la yarjuna ayyam Allah, su yafe wa kafirai waɗanda ba sa zaton komi, ba sa tsammanin komi a wurin Allah. Ana ganewa? Ka yafe musu. Kaga duk waɗannan ayoyi sun zo akan lallashin manzan Allah, akan ba manzan Allah haƙuri kada ya faɗa. A lokacin fa sahabbai suna cewa ya Rasulullah, ko da mu ‘yan kaɗan ne a ɗan fafata. Sai Annabi ya ce a'a, ka ce musu su yi haƙuri, lokaci yana zuwa. To kaji, wa hunaka nassun sarihun bil kaffi alal qitali. Kai sai da Allah ta'ala bayan ya ce abin nan, wato magana akan masu imani, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Sai ya ce
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ta'ala ya ce bayin Allah mai rahama wayanda suke tafiya cikin natsuwa a bayan ƙasa, wa idza khatabahumul jahiluna, su ne idan jahilai suka tsokane su, suka tone su faɗa, ƙalu salama, sai su ce a'a, a zauna lafiya, mu ba 'yan tashin hankali ba ne. Duk waɗannan ayoyin sun zo ne akan kwantar da hankalin musulmi don a zauna lafiya. Har sai da ya kai Allah ya faɗi nasi sarihi, nasi ƙarara, cewa yaƙin nan da na hana ku, kada ku yi shi. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديهم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alam tara ila alladhina qila lahum, Allah ya ce baka ga waɗanda muka ce musu ba kuffu aydiyakum, ku kame hannunku kada ku yaƙi, ku kame hannunku kada ku yi faɗa, wa aqimu salata wa atu zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka, ku dai ku yi ta sallah, ku yi ta zakka, ku yi ta yin wannan. Allah ta'ala da kansa ya ce qila lahum kuffu aydiyakum. Ashe Allah ya hana musulmi yaƙi a farkon al'amari kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anna Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman dan Auf wa ashaban lahu, da wasu abokanansa, atawun nabiyya sallallahu alaihi wasallama bi Makka, su suka zo wajen Annabi a Makka. Abdurrahman dan Auf shine wannan ake cewa yanzu ka iya cewa biloniya, mai dukiya ne sosai zamanin Annabi, har ma bayan rasuwa Annabi. To shi din barde ne na yaƙi kuma. To shi ne ya ɗauko wasu mutane aka zo wajen Annabi ana complain. Ya ce ya Rasulallah, inna kunna fi izzatin wa nahnu mushrikun. Lokacin da muke arna muna da mutunci, muna da daraja, ba wanda ya isa ya taɓa mu. A lokacin kafin mu musulunta ba wanda ya isa ya taɓa mu. A nan Makka dai mun fi ƙarfin wani, amma yau da wanda ya isa da wanda bai isa ba yana gagara hancin mu. Ana ganewa? A lokacin da muke mushrikai ba wanda ya isa ya taɓa mu. Falamma amanna sirna zillatan, sirna azilla. A lokacin da muka musulunta sai muka zama kaskantattu. Ya Rasulallah, musulunci kaskanci ne. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inni umirtu bil afwi fala tuqatilu. Me Annabi ya faɗa? Inni umirtu bil afwi, ni an umarce ni in yafe wa mutane, fala tuqatilu, kar ku yaƙi. Idan lokacin yaƙin yayi Allah zai ce ku yaƙin, amma yanzu Allah ya umarce ni ne da me? Da afuwa, fala tuqatilu, kada ku yaƙi. Sun zo cewa ka san yanzu ana samun yan zafin kai, ana ganewa duk abin da ya taso Allahu akbar, ba za mu yadda ba, a'a. Sai Annabi ya ce a'a, bai san zafin kai. Ana ganewa? Matasa ne masu zafin kai. Annabi ya ce a'a, inni umirtu bil afwi, ne an umarce ni da yin afuwa, fala tuqatilu, kada ku yi fada. Falamma hawwalna ila Madina, a lokacin da muka koma garin Madina, umirna bil qitali. A nan kuma sai Allah ya ce to nan za ku iya yin yaƙi tunda kun kafa gwamnati, wanda ya taba ku a Madina ku taba shi. To yanzu mai ake tsammani? Ina 'yan zafin kan nan? Ana ganewa? Su fito su yi aiki. Fakuffu, sai suka ƙi yin yaƙi. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum. Shin ko kaga waɗanda Allah ta'ala ya ce musu ku kame hannunku kada ku yi faɗa? Ana ganewa? Wa aqimu salata wa atu zakata, ku tsaye da sallah, ku yi ta tsaye da sallah kuna ba da zakka. Falamma kutiba alaihimul qitalu.
فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية.
Eh. Allah
وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب.
Jazakallahu khairan. Allah ta'ala ya ce ina waɗanda baka ga waɗanda aka ce musu ku kame hannunku kada ku yi faɗa. Daga baya da Allah ta'ala ya wajabta musu yaƙi, idza fariqun minhum yakhshawna nasa, sai ga waɗanda suke cewa a zo a yi faɗa kuma suna tsoron mutane. Duk wanda kaga yana zafin kai yana cewa a zo a yi yaƙi, in yaƙin ya tashi guduwa zai. Ana ganewa? Duk waɗannan marasa kunya da kake gani ƙasashen inyamurai suna ɗaga tuta suna barazana, wallahi in an fara yaƙin zaka neme su ka rasa. Kakansu ma Ojukwu da ya ga bala'i wuta ta wuta ba tserewa ya ba. Eh, kakansu Ojukwu. Faransa munafukan ƙasa lokacin ita ke ba su kuɗi da makami. Faransa, kaga Faransa, kaga Faransa, in ba dan musulmin da ke ciki ba sai mai addu'a Allah ya narkar da su. Ƙasa ce muguwar ƙasa, ba ta ƙaunar musulunci ko kaɗan. Duk wannan rigimar da aka yi Faransa ce. To su ma da suka ji wuta suka ji bala'i tserewa suka yi, suka kwashe ina sai ina suka gaba wuta. Duk wanda ka ji yana zafin kai yana cewa a zo a yi yaƙi, da ya ga yaƙin guduwa zai. Ana ganewa? Wanda ka ga yana cewa a zo a yi faɗa ba mafaɗacin ba ne, ba mafaɗacin ba ne. Wannan barazana suke, suna nema a kira sa ba su kuɗi. Ana ganewa? Ba masu faɗan ba ne. Eh, masu faɗan dai suna nan. Idan faɗan ya tashi nan ne za a gane mafaɗatan da gaske. To kaji wayanda aka ce musu ku zo a yi yaƙi, idza fariqun minhum yakhshawna nasa, sai gashi suna tsoron mutane, ka khashiyatillahi, irin tsoron da ake wa Allah, au ashadda khashiya, ko tsoron da ya fi haka. Suna cewa rabbana lima katabta alaina alqital, ya Allah me yasa ka wajabta mana yaƙi, ya Allah ba za mu iya ba. Suka koma suna tsoro. Wannan hadisi yana cikin as-sahihul Musnad, hadisi na 633, yana cikin sahihun Nasa'i, hadisi na 386. Ma hiya al-hikmatu fil kaffi anil qitali fi bada'i da'awa? Shin wai akwai wata hikima? Menene dalilin da yasa aka hana min yaƙi farkon da'awan musulunci, farkon aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ai an hana mu yaƙi. Akwai dalili tabbas. Imamu Sabuni a cikin littafinsa Tafsiru Ayatul Ahkam ya kawo wasu daga cikin dalilai. Ana ganewa? Wanda yasa aka hana mu yaƙi farkon musulunci. Na farko ya ce annal musulmi na kanu fi makkata a ƙilla. Lokacin musulmi a Makka 'yan kaɗan ne. Da annabi ne kawai da Abubakar musulmin. Daga baya suka kai 10, suka kai 50, suka kai 100 da wani abu. Ana ganewa? Ba su da yawa. Wa hum mahsuruna la haula lahum wala taul. A lokacin ana kewaye da su ne, ba su da ƙarfi, ba su da tacewa. Sai Allah ya ce yanzu ku yaƙi, ku ci gaba da aiki, ba yanzu ba. Ana gane wannan? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da da'awa, ya yi aiki da waɗancan ayoyin da suka lallashe shi akan ya yi haƙuri, ya yi haƙuri da shi da mabiyansa. Aka ci gaba da cin mutuncinsu amma suna haƙuri. Ana tafiya. Na biyu shine kanatil ghayatu tadribu nufusil mu'minina ala sabri. Ana so a ba da horo, ai training zuciyar musulmi akan haƙuri. Domin idan ba haƙuri ba abin da zaka cimma nasara. Duk abin da zaka yi a duniya in dai ka ci nasara a kai, ka koma ka duba za ka ga haƙuri ne. Idan ba haƙuri ba za ka taɓa samun nasara ba. Duk wanda bai yi haƙuri ba ba zai gama jami'a ba. Duk wanda bai yi haƙuri ba ba zai koyi sana'a ba. Duk wanda bai yi haƙuri ba ba zai zauna ƙarƙashin wani ya samu arziki ba. Ko da ofis aka kai ka sai ka yi haƙuri da oganka kafin wata rana ka zama oga. Ana ganewa? To ana so a koya wa zukatan musulmi yin haƙuri a cikin komi, imtithalan lil amri, saboda bin umarni, wa khususan lil qiyadati wa intizaran lil idni, musamman ko wajen sauraron jagoranci da kuma jiran izini. Yau ko da za mu yaƙi muna jiran umarni daga sarkin musulmi. Ana ganewa? Sai idan sarkin musulmi ya ce mu fita, idan bai ce ba to baya halatta ka fita. Wannan sarautar ta musulunci kar ku ɗauke ta wasa, ba wasa bace, ba wasa bace. Dan ina jin wasu na munanan kalamai akai, sarkin kaza, sarkin kaza, wannan ba daidai ba ne. Allah ya ba mu iko mu kiyaye. Na uku, albi'atul arabiyya kanat bi'atu nakawatin wa najda. Lokacin Laraba musulmi lokacin suna da ƙoƙarin haƙuri akan cutarwa. A cikin su duk da akwai masu ƙarfin da Za su iya mai da duka biyu da duka ɗaya, irin su Umar ɗan Khattabi, irin su Hamza, ana ganewa, Asadullahi wa Sayyidu Sha. Wannan kenan. A wancan lokaci a Makka, kana almuslimuna fi Makka ya'ishuna ma abaihim wa ahlihim fi buyutihim. Musulmi suna rayuwa da iyayensu da ƴan uwansu a gida ɗaya. Za a ga mutum shi kaɗai ne musulmi a gida, ko su biyu ne, saura duka kafirai ne, kuma ana zama gida ɗaya, duk da dai zama ake na doya da mai zaman doya da manja ake, amma ana gida ɗaya. Mutum ya musulunta, babansa bai musulunta ba, ko baba ya musulunta, ƴaƴa ba su musulunta ba, haka ake zama. Wa kana ahluhum mushrikun, ƴan uwansu mushrikai ne a lokacin. Yu'adhibunahum liyaftinuhum an dinihim, suna azabtar da su dan su fitine su a addini. Wa yarduhum ila shirki wa dalal, dan su maida su akan shirka da bata. Ana ganewa? Dan kowace kabila, kowane gida suke daure dan gidansu suna gana masa azaba. Suna gana masa azaba, haka nan suke yi. To kaji yu'adhibunahum, to wannan kenan. Falau udhina lil muslimina an yudafi'u an anfusihim a yawma zaka, inda a lokacin Allah ya umarci musulmi su rama faɗa, ana ganewa, da an ce musulmi su rama, lakana ma'ana hadha an taquma ma'arakatun fi baitin, da kowane gida yaƙi za a yi, kaga ɗa yana faɗa da uban shi, kaga ƴaƴa suna faɗa da ubansu. Kaga wannan ba daidai ba ne, ba karanta wa musulunci ba ne. Sai musulunci ya ce duk abin da za a yi ku yi haƙuri, gaba za a yi yaƙi. Da aka yi yaƙin, mutum nawa ya kashe ubansa a wajen yaƙi? Mutum nawa ya kashe ɗan uwansa na jini? Da lokacin faɗan yayi an yi faɗan, amma da farko ba ya faɗan ba. To wannan shi ake so mu kula da shi. Babban malamin tafsirin Alqur'ani, wato Ashek Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, a cikin tafsirinsa Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir idad jama'atin min ulama, yake magana akan wannan aya, alladhina yuqatiluna, ya ce inna ma huwa tahayyujun wa igra'in bil a'da'i. Allah ta'ala ya zaburar da musulmi ne cewa su yi fada da makiya, alladhina himmatuhum qitalul muslimina wa ahlihi, ko qitalul Islami wa ahlihi, wanda suke manufarsu yaƙar musulmi ne kawai da ainihin ma'abota musulunci. Au kama yuqatilunakum, ai kama yuqatilunakum faqtuluhum antum. Allah ta'ala ya ce yadda suke yaƙa ku, ku yaƙe su. Kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah ya ce wa qatilul mushrikina kafatan, sai ce kama yuqatilunakum kafa.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Sai ya ce
واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ta'ala ya ce ku yaƙi mushrikai a dunkule kamar yadda suke yaƙan ku a dunkule. Litakun himmatukum munba'isatun ala qitalihim, himmarku ta zama ta yaƙar su ce, babu kama hannun yaro. An samu hadisi daga Buraida ibn al-Hasib al-Aslami, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu yaƙi. Annabi ya ce uguzu fi sabilillahi, ku je yaƙi saboda Allah. Wa qatilu man kafara billahi, idan kun je yaƙin ku yaƙi wanda ya kafirce wa Allah. Wala tagduru, Annabi ya ce kada ku yi, wato kada ku yi ha'inci a wajen yaƙi. Wala tumathilu, kar ku lalata gawar kafirai. Wala taqtulu walidan, aikata abin da wato Allah ya hana. Kama qala hul Hasan al-Basri, kamar yadda Hasan al-Basri ya faɗa, min al-muslati, na lalata gawar kafirai, wal gululi, da yin gululi, da kashe mata da yara da sauransu. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Allah ta'ala ya ce fitina ita tafi tsanani akan kisa. Walamma kana al-qitalu kana fihi izhaqun nufusi, domin shi yaƙi ana rasa rayuka, wa qatlin rijal, ana kashe mazaje. Sai Allah ta'ala ya faɗakar da su anna ma hum mustamiluna alaihi min al-kufri, abin da waɗancan suke kawo muku na kafirci, wa shirki bihi, da kuma yin shirka da Allah, wa saddu an sabilihi, da kare mutane daga hanyar Allah, ablagu wa ashaddu wa atammu min al-qatl, shi yafi girma, shi yafi nauyi, shi yafi sama akan ainihin kisa. Wato gara ku je faɗa a kashe ku da a zo a yaɗa kafirci a garinku. Walihaza, don haka Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Qala Abu Malik, Abu Malik ya ce ma antum muqimuna alaihi akbaru min al-qatl, abin da kuke zama a ciki na shirka da kafirci shi yafi girma fiye da kisa. Abul Aliya ya ce wa shirku akbaru min al-qatl, shirka ita tafi girma fiye da kisa. Wala tuqatiluhum indal Masjidil harami hatta yuqatilukum fihi. To ina gani wannan gaba ya kamata mu ajiye saboda abu ne da yake bukatan bayani. Insha Allah ta'ala idan Allah ya raya mu zuwa gobe, sai mu tashi inda Allah ya ce kada ku yaƙe su a masallaci mai alfarma sai idan su suka yaƙe ku. Nan ne za mu tashi gobe idan Allah ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.